أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم، صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan bidiyo zan yi shi ne in faɗi fahimtata da mahangana akan matakin da hukumar jami'ar ATBU ta ɗauka a jihar Bauchi na matsayar samarwa shafaffu da mai wanda suke 'yan gata, 'yan lele a cikin wannan jami'a muhalli na musamman domin su gina masallaci ko kuma a zawiya da za su riƙa yin zikiri a ciki, wadda hakan kamar bai daɗi wa limamin ba, ya bayyana, ko in ce limaman suka bayyana ajiye wannan shugabanci da suka yi. To ni a irin tawa fahimtar, wannan mataki da suka ɗauka na ajiye limancin, a fahimta ta kamar bai yi ba, amma a wajensu daidai ne. Kuma wannan matsayi da suka ɗauka a wajensu da mahangansu da nazarinsu shine zai ba da cikakken haɗin kai da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin musulmai, domin wahadatul umma ya ci gaba da ɗorewa a cikin jami'a kamar yadda aka saba tsawon shekaru. Ita hukumar jami'a bata amince da zaman masallaci guda ɗaya tilo na juma'a a cikin jami'ar ba. Tana buƙatar faɗaɗa masallatai a cikin jami'arta. To tunda kuwa haka ta yi, ni a irin nawa fahimtar, da wannan masallaci da kuke jagorancinsa ya zamo na ƙungiyar Izala kenan, yanzu ɗariƙa da ta yi tata. In an jima kuma sauran ɓangarorin musulmi su ma su nemi nasu damar a basu. To amma kun sake wannan dama wadda kuke shugabanci ma wannan ɓangare na al'umma. Yanzu abin da ya kamata da ita hukumar jami'a ta yi shine ta ɗauko wasu daga cikin shehunan Tijjaniya a jihar Bauchi, ta ba su wannan masallaci su ci gaba da jagorancin sallah kamar yadda aka saba. Wannan zai bayi zuwa ga ci gaba da samun haɗin kan al'umma a wannan masallaci, tunda asali abin da ya kamata ita hukumar jami'ar ta yi shine ta sauke limaman, ta naɗa nata wanda take so a matsayin 'yan Tijjaniya. Yanzu jami'ar shugabancinta da jagorancinta yana hannun 'yan Tijjaniya ne. Wannan abin da shine abin da zai fi daɗi, kamar yadda da a baya yana hannun al'umman musulmi da ba 'yan Tijjaniya ba, suka ɗauko waɗanda suke ganin 'yan Izala ne suka ɗora su a kayi, suke jagorancin masallaci a tsawon lokaci. Tun da yanzu su ya wuce, to su ɗauko waɗanda suke da fahimtar su da aƙidar su su ɗora. Abin da asali ya kamata su yi kenan. Wanda ya ga ba zai bi wannan tsarin sun ba, ya je duk abin da zai yi, ko kuma ya nemi wani guri don ya yi nasa masallacin. Amma in dai umma ce ta jami'ar ATBU da muka sani, wadda aka yi ta da sunan umma, wato abu na haɗin kai, ta samar da wancan limancin, shugabannin jami'a kuma yanzu su 'yan Tijjaniya ne ko 'yan Shi'a ne, suna son su samar da irin nasu shugabancin, to da ba ware masallaci ko fili da su bayar ma Tijjaniya ta gina zawiya ko ta gina masallaci ba, cire wa'annan limaman da su yi su ɗora 'yan Tijjaniya. In tenure su ya ƙare, wasu 'yan Tijjaniyan suka zo su bar su, in kuma wasu ba 'yan Tijjaniya bane suka zo, su ma su cire su su ɗora nasu. Da haka aka ci gaba da yin abin da zai fi. A irin nawa tunani da fahimtar, ya kamata tun da yanzu Farfesa Mansur Isa Yalwa ya bari, da Dr. Umar Aliyu ya ajiye, to ina ba wa shugabannin jami'ar shawara su dubi girman Allah, su dubi mutuncin haɗin kan musulmi, su ɗebo wasu 'yan Tijjaniya, ko a cikin jami'ar suke lakcarori ko daga wajen jami'ar suke lakcarori, da Allah a ɗauko su a basu riƙon wannan guri, riƙon wannan masallaci, domin samun haɗin kan al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guri guda kamar yadda aka saba.
Wannan ba wani abun cece kuce ba ne, ba kuma wani abun kai komo ba ne, ba wani abun tataɓurza ba ne da har wasu za su ɗauki maganan su fito social media suna jujjuya maganganu don su kawo ruɗani a cikin al'ummar musulmi. Limami ne aka bashi limanci, ya ce ya ajiye saboda bai goyon bayan rabuwan kan musulmi. To abin da yin nan dama bayar mai ƙarfi wa Tijjaniya su samu daman ɗora limamansu, ko in ce dama suka bayar wa Tijjaniya su samu daman ɗora limamansu a bisa sauƙi da fahimta da samun salama ba tare da wani rikici ba. Kuma babu wani abin rikici a cikin wannan, don babu wani musulmi da ke buƙatar rikici, musamman wanda yake da'awa akan sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ba dai ba khawarije ba ne ba. Don haka jama'an al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu fahimci wannan matsala ba wani matsala ba ne ta cece kuce. Yau misali mu duba mana masallacin Abuja. Saudi Arabia ne ta gina wannan masallaci, ba gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Amma a lokacin mulkin Buhari, bayan saukan limamin, a rasuwar limamin na masallacin, wadda yake ɗan Nasrul Islam ne shi, wato limami ne da ke ƙarƙashin a ƙungiyar Nasrul Islam, wato Jama'atu, aka ɗauko Batijjani aka bashi. Akwai daga cikin na'ibai wanda suka riƙe, wanda da su ya kamata a bayar, amma kasancewar wancan gwamnati ta fi ƙarfi da karkata a wajen 'yan Tijjaniya, kuma su ake jin maganan su, aka ɗauko Batijjani aka ɗora shi a matsayin limamin babban masallacin Abuja. Kuma babu wani ɗan Izala ko wani daga cikin al'umma musulmi a Najeriya da ya nuna Allah wadai ɗinsa da rashin amincewarsa da wannan naɗi da aka yi. Wannan gwamnati ta Olusegun Obasanjo, a ta Tinubu, wannan gwamnati ta Tinubu da ta kawo wani daga cikin limamai ta sa, ko in ce wasu daga cikin limamai ta sa daga kabilar Ibo, babu wanda ya zargi ko ya cece ku ce akan me yasa aka sa su, ko me yasa aka sa Ibo a matsayin limami, ko me yasa aka sa waye, me duk ba wanda ya damu me ya aqidarsa, me ya ɗariƙarsa, musulmi ne kuma dai jagoranci sallah, alhamdulillah musulmi suna bi ci gaba da bin sa sallah. Ina kira da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a haɗa kai, musamman a irin waɗannan muhimman gurare wadda aka daɗe ana tafiya a haka. In ɗan ɗariƙa ne yake jan sallah, babu wanda ya san Batijjani ne, duka ana mu'amala a masallaci ɗaya a matsayin MSS ko a matsayin umma. In ɗan Izala ne yake, ana tafiya tare, ana kuma gudanar da wannan al'amura gaba ɗaya. Idan yanzu ɗan ɗariƙa ya ce dukkan jami'o'in Najeriya yana buƙatan a bashi ya zama limami, ina kira ga dukkan wani wanda ba ɗan ɗariƙa ba ya yi haƙuri ya sauka a limancinsa, dukkan masallatan a ɗauka a basu. Ba ma nan ba, duk wani masallaci da yake ƙarƙashin gwamnati, in gwamnatin 'yar Tijjaniya ce, ta cire duk wani limami da yake na Ahlus Sunna ko wanda baya Tijjaniya, a ɗauki masallacin a bashi. Tunda mun gani a Bauchi, a masallacin Ƙofar Fada na Nasrul Islam, da suka ga ba za su iya samun karɓan limancin ba, bai koma hannun 'yan Tijjaniya ba, sun gina nasu. Bai hasali ma wani babban jigo ne a gwamnati na tarayya ya zo ya gina musu babban masallaci ba tare da fitina ko rigima ba. Suka ware suka koma masallacin suke sallah, suka bar masallacin Ƙofar Fada, suka kuma tafi zuwa gana suna ci gaba da ibadansu, babu wani fitina, babu wani tashin hankali. Ina ganin bai kamata wani ya zo ya kulla ma Farfesa Mansur wani sharri cewa wai yana ƙoƙarin kawo fitina ko yana ƙoƙarin haddasa wani fitina, ko a haɗa alaƙar abin da ya faru da Malam Aminu Daurawa na saukansa daga kujerar shugaban Hizba da ya yi a lokacin da Murja Kunya ta tsole masa ido ko ta nuna masa yatsa ba, tare da goyon bayan gwamnatin jihar Kano, ya sa ya sauka, a haɗa shi da wannan abu da shi Farfesa Mansur Isa Yelwa ya gudanar a wannan masallacin. Ina ganin ba wai abu ne da za a yi cece kuce a kai ko a nemi abin yin trending a kansa a social media ba. Duk masallatan Najeriya, duk masallatan ma'aikatu, gwamnoni da 'yan siyasa, 'yan ɗariƙu, ku cire kowane limami a Najeriya kusa ɗan ɗariƙa, wallah ba za ku ji bakin wani wadda ba ɗan ɗariƙa ko Batijjani Ya yi magana wanda shi ba ruwansa da Tijjaniya, ya yi magana a kai ba. Iyaka abu in bai masa daɗi ba, yana da yancin da zai je masallacinsa a wani gu. To amma yanzu dama ce ta samu mu ƙungiyoyin addini na Najeriya, kowa ya je ya nemi fili da damar a bashi dama ya gina nasa masallacin a cikin jami'o'in da suke Najeriya, wadda kowa zai iya sallansa a ciki. Da gaske ne 'yan ahalus sunna ba za su iya bin ɗan haƙiƙa wanda yake ce Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani Allah ba ne, ba za su iya bin wadda suke ikirarin komai Allah ba ne, kowa Allah ba. A'a, ba za su iya bin wannan ba. Amma batijjanin da bai yadda kowa Allah ba ne, batijjanin da bai yadda wani abu ya fi Alkur'ani ba, to wannan babu laifi don an bi shi sallah, wadda iya abin da yake yi bai wuce a ce biɗa ba, na zikirori da ya karɓa daga Shehu Tijjani, ya raba kansa da zikirori irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama zikirori irin na koyarwar Shehu Tijjani. Wannan ba wani matsala ba ne, illa a ce biɗa yayi, ya bar kayan manzon Allah ya ɗauki kayan shehunsa, ko kuma ya ajiye biyayyarsa da jagorancinsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ajiye salatin Annabi, ya ɗauki Salatul Fati, wadda har wani yana ikirarin cewa ko a sallah ma ba yin salatin da Annabi ya koyar aka ji a bakinsa, sai dai yana yin salatin da Shehu Tijjani ya ce ya gamu da manzon Allah ido da ido ya bashi ita. Wannan shine abin da yake yi. To wannan babu wani matsala a cikin wannan. Idan ka riƙe naka fahimtar, wani ya riƙe nasa, ba abu ne na gaba ko tashin hankali ba, illa iyaka dalilai da hujjoji su ne kawai suke bayuwa zuwa ga abin da suke tabbatar da dalili da hujja mai ƙarfi na gudanar da addini, wadda shi kuma addini Allah yana karɓan wanda ya ne saboda Allah, ya kuma sa ikhlasi a cikin addininsa. Allah muna roƙonka, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka tabbatar da dugaduganmu akan adalci. Ita hukumar jami'a yadda ta ware ma 'yan ɗariƙa fili don su yi zawiya ko su yi masallacin da za su yi zikirinsu da shimfiɗa ƙyallansu, to su ba da wannan daman mu dukkan ƙungiyoyin PRAC na addini a jihar a Najeriya gaba ɗaya, a dukkan jami'o'in. Wannan kuma shine adalci, wadda hakan shine zai kawar da duk wani cece kuce da wani abu wadda yake na daban. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi, ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira, ya zaunar da musulunci musulmi lafiya, ya haɗa kan al'ummar musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.